Masu saurare, ku gyara zama domin kallon cikakken bidiyon Sheikh Nuru Khalid inda ya martani akan wadda ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba'ada jama'a sun kashe ta kuma sun kona gawarta a Sokoto. Inda Sheikh Nuru Khalid ya faɗi wasu maganganu a dangane da yanda aka kashe wannan budurwa, ko mu ce wannan arniya wadda ta yi wannan ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ga bidiyon malam, ku ji cikakken abin da yake faɗa. Daga baya kuma muna ɗauke da sharhi akan abin da malam ya faɗa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa jami'i ahlillah. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da safiyar Juma'a. Muna alhini da bakin ciki akan abin da ya faru a Sokoto, wanda yake abu ne wanda ya tada hankalin ƙasa, kuma duk mai hankali dole ne ya damu da abin da ya faru. Kuma a bisa abin da za mu iya, mun ɗan bibiyi menene ya faru. Na saurari zagi da rashin kunya da rashin kirki da rashin kyautatawa da rashin nuna ya kamata da ya fito daga bakin wata wacce ake kiranta Deborah. Kuma na samu labarin abubuwan da yan uwa suka aikata, wanda yake ya kawo abin da ake kira mixed reaction a ƙasa, wato mai da martani daban-daban. Abin da nake so 'yan uwa don Allah su nutsu su yi akan wannan abu shine mu koma mu duba hukunce-hukunce da malamanmu suka yi, musamman na baya. A nan zan tunatar da mutane abin da Sheikh Jafar Mahmud Adam ya faɗa akan hukuncin da aka tambaye shi na wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abin da Sheikh Jafar Mahmud Adam ya faɗa, Allah ya ji kanshi da rahama, yana cewa duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, dole ne hukuma ta kashe shi, dole kotun musulunci ta zauna ta yi masa hukunci na kisa, kuma ko ya tuba, tuban ba zai amfane shi ba. Abin da ya sa na so in dawo da wannan fatawa ta Malam Jafar, abubuwa ne guda uku. Abu na ɗaya shine hukunci, ya ce kotu, hukuma, da aka kaga ba za a ya dace wanda ba hukuma bai ɗauki doka a hannunsa. Abu na biyu shine mu gane cewa duk lokacin da aka kauce wa ƙa'ida, to za a shiga ruɗani. Abin da nake nufi da kauce wa ƙa'ida shine idan aka ce hukunci, to ana nufin sai wanda yake da doka a hannunsa shi zai yi hukunci. Ɗaukan doka a hannunsa, a hannun wani mutum, ba daidai ba ne. Abu na uku wanda yake shine muhimmi, wai wannan ne na farko a ƙasan nan, koko shine na biyu, koko shine na uku? Babu wani mai hankali da zai halatta zagi na mutumin da bayi da ma magoya baya ko ɗaya, ballantana mutum mai daraja wanda duk mai imani ya yadda duk duniya Allah bai taɓa halittar wani mutumi wanda yake da daraja irin tashi ba. To sai ya zamana cewa wannan mutumi wani ya zo ya tashi ya zage shi a cikin jama'a, har ma inda za ka saurari audio ɗin, mutanen da suke wajen masu nuna wash ya kamar sun reacting, wato sun nuna ba su ji daɗi ba. To wannan abu yana faruwa a ƙasan nan, me hukumomi suka yi? Na samu bayanin sanarwar mai alfarma Sarkin Musulmi akan wannan abu. To amma abin da muke so shine ba idan irin wannan abu ya faru kawai a fitar da sanarwa ba, ya kamata.
A ce an yi ƙoƙari an zauna an fitarwa da al'umma mafita don gaba. Ba ma so irin wannan abin ya dinga faruwa, ba ma so a dinga kashe mutane a ƙasa ba tare da hukuma ce ta kashe su ba. Kuma ba za mu bari a ce wai kowa ya zagi wanda ya ga dama ba, ba ma son irin wannan. Mu lura, a ƙasan nan ba a taɓa samun rahoton musulmi mai hankali ko mara hankali ya fito yana zagin Annabi Isa alaihi salam ko wani daga cikin annabawa ba. Ni dai ban san haka ba. Saboda haka mu ci gaba da wannan matsaya ta kar mu zagi wani mai daraja, ko fasto ne kar a zage shi, ko ma mutum ƙarami ne kar a zage shi, balle cin mutunci. Kuma mu tare darajar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba mu yadda a zage shi ba, kai kalma ta rashin kirki ma ba mu yadda a gaya masa ba. Amma kuma mu karantar da mutanenmu cewa wannan abu doka ita za mu nemi ta yi aikinta. Daka masu daraja, masu alfarma, masu matsayi a ƙasar nan, ku taru ku gaya wa hukuma lallai lokaci yayi da za a samar da mafita akan irin wannan abun. Kada a zo wani a turo wani ya tsokane mu, mutanenmu su kasa yin haƙuri, a yi tashin hankali ko a kashe wani mutumi, sannan ƙasa ta zo ta ɗau ɗumi, wannan ya faɗi nashi, wannan ya faɗi nashi. Mu abin da muke fata shine muna fata ƙasar mu ta zauna lafiya, kuma muna fata adalci ya zauna akan kowa. Ina sake nanatawa, wanda ya zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda duk ya zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aikata mummunan ta'addanci, domin ya shiga hurumin da ba a shiga. Amma ina daɗa nanata matsayar mu cewa hukuma ce za ta yi hukunci, ba mutanen gari ba. Saboda idan aka bar shi a hannun mutanen gari haka kawai, wani wanda yake kin ka sai ya ce ka zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a taro a kashe ka, babu bincike. Ka'idar dokoki kuma na addini da na zamantakewa sun nuna cewa duk wanda ake tuhumarsa da laifi, to ba za a tabbatar masa da wannan laifi ba sai idan hukuma ta sai an yi bincike, sai an tabbatar. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ba nata muke hukunci akai cewa ya tabbata ko bai tabbata ba, a'a, muna nufin nan gaba za a iya samun wanda bai tabbata ba, wani a ce ya zagi Manzon Allah kuma bai zaga ba, jama'an gari su kashe shi. Haka muna fatan hukuma za ta yi abu na gaggawa, shugabanni za su yi abu na gaggawa na samar da mafita kar irin wannan ta sake faruwa, a zo ana cewa wani ya zagi Manzon Allah an kashe shi. Muna fata Allah ya ƙara wa Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daraja, Allah ya ƙara wa mabiyansa daraja, Allah ya ƙara wa ƙasar mu daraja, Allah ya zaunar da ƙasar mu, Allah ya zaunar da addinan mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
To kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo, maganganun Sheikh Nuru Khalid kenan a fuskantarsa a yanda ya yi wa wato wannan magana, wato ko kuma mu ce abin da ya faru ya yi wa tufkar hanci, inda ya bayyana cewa ya kamata a ce dukkan wani abu da za a yi a bar hukuma ta ɗauki hukunci a hannu, ba mutanen gari ne ya kamata a ce su ringa ɗaukan doka a hannunsu ba. Idan irin wannan ta faru, hukuma ya kamata mutanen gari su bari ta ɗauki hukunci a hannu. Sai dai kuma wani babban abu a nan shine, ba ɗaya ba ba biyu ba, irin waɗanda suka yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabin tsira sallallahu alaihi wasallama suna da yawa, kuma hukuma ta karɓe su a hannunta kuma ba ta ɗauki wani hukunci a kan abin da ya dace ba. A tsarin shari'ar Musulunci, idan har za a yanke hukunci kamar yadda Sheikh Malam Jafar Mahmud Adam ɗin ya faɗa, hukuma ita za ta ɗau hukunci, kuma hukuncin shine kowa ya sani, kashe mutum hukuma ya kamata ta yi, ba ajiye shi a ringa zagaye-zagaye na rashin gaskiya ba, a fasa kashe mutum. Irin wannan ta faru an gani ba ɗaya ba ba biyu ba. Wannan ce ta sanya jama'a suka fusata, suke barin wato dukkan waɗannan abubuwa idan ya faru suka gaji wato don ɗaukan doka a hannunsu.
Babu shakka wannan abu da ta yi a da farko da an fara juya maganar, inda ake neman a bata kariya, ake batun cewa ai ca ta yi Jesus shine yake ba su sa'ar jarabawa, ba ta yi wa Annabi ɓatanci ba. Sai gashi wannan ikirari da aka ringa yi ana neman a juya maganar, sai aka saki muryar Duboran, ita budurwar da ta wannan wato ɓatanci, sai gashi ta kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya babu daɗi, ba za mu iya maimaita shi ba, inda ta yi zagi. Kaga kenan babu shakka ya huce a ce ƙarya aka yi. Don haka wannan hukunci da aka ɗaukar mata, babu shakka aka yi a kanta, hukunci ne wanda da a hannun hukuma yanzu take bai zama lallai a mata wannan hukunci ba, domin an gani ba ɗaya ba ba biyu ba, hukuma kuma ba ta ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka ba. To wannan kenan kamar yadda kuka ji daga bakin Sheikh Nura Khalid, inda wato ya magana cewa duk irin wannan abin ya faru, mutane su ringa barin hukuma ta ɗauki mataki a hannunta. To masu saurare, ga dai magana Sheikh Nura Khalid, ga kuma irin abubuwan da suke faruwa idan an hukuma ta kama ba ta hukuncin. Shin wannan magana ta Sheikh Nura Khalid, mutane su ringa ɗauke hannunsu ko kuma a'a su ringa ɗaukan mataki tunda wato hukuma ita ba za ta yi ba? Wanne ne dai a ciki wanda ya kamata a sa a gaba a yanzu? Masu saurare, me za ku ci a dangane da wannan rahoto? Mun gode.